Sa'id ibn Jubair mun ɗan jinkirta saboda ta yiwu tarjamarsa ta ɗan yi tsayi, amma yanzu ma takaitawa za mu yi don ina so mu yi karatu da yawa, inda hali ma yau mu gama wannan babin gaba ɗaya. Sa'id ibn Jubair tabi'i ne daga cikin manya-manyan tabi'ai, kuma ɗaya daga cikin mafiya daraja da ilimi da kuma matsayi a cikin tabi'ai almajiran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana ɗaya daga cikin alfuqaha sab'a. Cikakken sunansa Abu Muhammad ko Abu Abdullah Sa'id ibn Jubair. Kuma asalinsa ya tashi ne daga wato iyalan da ba wasu sanannu ba, shine wanda ya fito har ya zama wani a cikinsu, saboda asalin iyayensa ma bayi ne, amma Allah ya bashi ɗaukakar da ya zama cikin shugabannin tabi'ai a babin ilimi da aiki da kuma matsayi na addini. Ya yi karatu wurin sahabbai da yawa, cikinsu akwai Abdullahi ibn Abbas, wanda shine babban malaminsa na Alƙur'ani, ƙira'arsa da kuma tafsirinsa da kuma ilimin hadisi da ya yi da fiƙihu a wurin da yawa daga cikin malaman sahabbai, kamar shi wannan Abdullahi Ibn Umar, kamar Nana Aisha, da kuma da yawa daga cikin manya-manyan sahabbai waɗanda ya riske su. Sannan kuma shi ma ya fitar da manya-manya cikin ɗalibai a cikin tabi'ai. Babban abin da yake da muhimmanci mu sani dangane da shi shine yadda Allah ya ɗaukake shi, ya fito daga ba kowa ba, amma saboda dalilin ilimin addini da kaifin basira da nagartarsa har sai da ya zama ko a cikin sahabbai ana girmama shi. Don ya kai lokacin da Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, bayan ya tsufa yakan sauka a kujeransa ya ce ya hau ya yi darasi yana wurin. Kuma mutanen Kufa sun kasance idan sun zo da fatawoyi da tambayoyi wurin Abdullahi ibn Abbas sai ya ce ba Sa'id ibn Jubair ne a cikin ku, in dai yana nan kar ku sake zuwa tambaya, ya ishe ku a can. Saboda haka ya yi ilimi kuma ya sha ya ƙoshi, sai zama mafi zama na gaba-gaba cikin masu ruwaito hadisi da kuma tafsirin Alƙur'ani a wurin Abdullahi ibn Abbas da kuma waɗansu cikin sahabbai. To amma a ƙarshen rayuwarsa ya gamu da jarabawa. A ƙarshen rayuwarsa, saboda ya yi zamani ne a zamanin da ake da fitintunu masu yawa na siyasa a tsarin wato zamani. Saboda ya yi zamani ne a lokacin wato da gwamnatin khalifancin Umawiyya ta kai ƙololuwa, kuma lokacin gwamnatin Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Na ji kowa ya ji wannan suna ya san babban suna ne. Ɗaya daga cikin sarakai waɗanda suka gawurta a cikin tarihi, waɗanda ba a taɓa yin irinsu ba wajen gawurta da kuma tsanani da kuma in ce mugunta ga ɗan adam. Saboda a tarihi na a alƙaluma na tarihi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa rekod ɗin da ba a yi breaking ɗinsa ba, kuma zai yi wahala har duniya ta naɗe a yi breaking ɗin wannan rekod ɗin cikin shugabannin musulmi da suka kashe ‘yan uwansu musulmi. To sai zama ya faɗa hannunsa. Kuma shi Hajjaj ba ka yi laifi ba ma ya ka ƙare. Akwai lokacin da Ibn al-Ash'ath, duk da cewa shi al-Hajjaj da ya sa shi daga cikin waɗanda ya ba su, yana in sojoji za su je yaƙi sai ba shi kuɗi, tunda yana gani malamai ne amintattu sai ba shi kuɗi yana raba musu albashin sojoji da allowance allowance. Amma daga baya abubuwan da yake na ta'addanci a cikin gida yasa suka gaba abin da za a yi shiru a kai ba ne. Duk da haɗarin da ke ciki a ce za a yi fito na fito a ce gwamnati ba ta yi daidai ba. To amma da shi da Ibn al-Ash'ath suka tashi suka ce wannan fa ba daidai ba ne, dole a faɗa. To Al-Hajjaj ya ce a kamo su. Aka je aka kamo waɗansu, shi kuma Sa'id ibn Jubair sai ya gudu, ya tafi Asbahan.
Aka bi shi can ya sake escape ya koma Madina. To amma da yake yana da al'adar yawan ibada da yawan son zuwa aikin hajji da umra, kowace shekara a rayuwarsa sai ya je aikin hajji kuma sai ya koma umra ko daga ina yake a duniya. To sai ga shi ba zai daina wannan ba don wai ana neman sa. Haka ya zo Makka, daga ƙarshe dai aka samu aka kama shi. Aka kawo shi wurin Sa'id, wurin Al-Hajjaj. Al-Hajjaj kuma kowa yana jin tsoronsa ko bai taɓa ganinsa ba. Aka kawo shi gabansa, ya ce kai mun tawaye? Ya ce eh ni ne, saboda ai ba ƙarya a wurin waɗannan. Ya ce masa ban yi maka kaza ba, ban yi maka kaza, ban maka alfarma ba, ban amince maka ba, baka zama ɗan gaba gaba ba. Ya ce ƙwarai. Ya ce amma baka yi daidai ba ne. Ce kuma ba za mu iya zuwa mu zo mu gaya maka ba, in mun gaya maka ma ba za ka karɓa ba, amma dole ne mu nuna cewa ba daidai ba ne ake. Ya ce da shi ba ka tsoro na ne? Ya ce saboda akwai wanda nake jin tsoro baka ji tsoronsa ba, shi yasa kai ma bana tsoronka. Ya ce da shi Sa'idu, zan yi maka kisan da zai sa wani ma a bayanka ba zai sake gwada irin abin da ka yi ba. Sai ka ji irin abin da na cikin wutan jahannama yake ji kai a nan duniya. Ya ce da shi inda na san za ka iya haka ai da na bauta maka. Wanda zai iya haka ai guda ɗaya ne kaɗai, shi nake bautawa. Inda na san kai ne shi ai da na bauta maka tuntuni. Haka kai ba kowa ba ne. Suka yi ta sa'insa duk abin da ya faɗa mutane suna kallo suna jin mamaki, yau ana ja in ja da Sa'id da Al-Hajjaj, kuma an san ƙarshen ta dama kisa ne kawai da mutuwa. Ya ce da shi, ya ce Sa'idu zan kashe ka. Ya ce ƙwarai za ka iya, amma in ka kashe ne zan je wani wuri ne, kai ma kana zuwa wurin, kuma za mu haɗu a wurin. Don haka ba damuwa, ka tura ni a matsayin ɗan aike in isa wurin, daga baya in ka zo za mu haɗu. Ya ce da shi wani irin kisa kake so in yi maka? Ka zaɓi irin kisan da kake so, don dole ka mutu. Ya ce kai za ka zaɓi irin wanda kake so. Sai ce izhabu bihi faqtulu, ce ku je ku kashe mun shi. Sai Sa'id ya fashe da dariya. Ga ‘ya'yansa a wurin, ga abokansa suna ta kuka, shi kuma ya fashe da dariya. Suka ce da shi yanzu ana ce a je a kashe ka kana dariya? Ya ce wallahi ina jin mamakin tsananin jara'ar Alhajjaju ne akan Ubangiji. Ya ce ina jin mamakin yadda yake da wannan courage ɗin, kuma ya san akwai Ubangiji a sama yake iya haka. Shi kawai shi ne nake jin mamaki. Haka kawai shi yasa al'amarin ya ban dariya, saboda komin tika, duk ƙarshen tika-tika akwai ran da zai ƙare. Saboda haka ya ce a je a kashe shi, sai ya biyo su. Yana kallo ya ce yanzu gashi nan a gabana za a kashe ka. ‘Ya'yansa suna kuka, ya ce a kan me kuke kuka? Ya ce na samu ai na ɗana shekaru 57. Me zan yi? Alhamdulillah an samu. Abokansa ya ce duk ku yi haƙuri. Aka zo aka danne shi za a yanka. Sai ce ai masa yankan rago ta alƙibla. Ana danne shi sai ce wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Sai Hajjaj ya ce kai wannan yana so ya samu kyakkyawan ƙarshe ne, ku juya shi ta baya. Ana juya shi sai ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Sai ce kai wannan zai mana, ku kife shi ta ƙasa. A yanka shi ta ƙasa, ana kife shi sai ce min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sai ce ku yanka shi ta ƙeya, daga ƙeya. Shi kuma sai ya ce kai ka ce a kashe, amma ana fa aqulu ashhadu an la ilaha illa Allah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ce khudha minni talqani biha yawmal qiyamati inda Allah. Yace ka riki wannan kalma da na faɗa da kyau, ka ji, ka haddace ta, za mu haɗu da kai a gaban Ubangiji da wannan kalma na faɗa ɗin, ashhadu an la ilaha illallah. Sannan sai ce ya Allah, daga kaina kar ka ƙara bashi dama ya sake kashe wani. Shikenan ku aka yanka shi, ya yi shahada. Kuma daga lokacin Hajjaj bai sake iya samun damar ya kashe wani ba. Kuma tun daga ranar da aka kashe shi ya kamu da ciwon rashin bacci, bai sake bacci ba. Bacci yana ɗaukansa sai ga Hajjaj, ai sai ga Sa'id yana kiransa, yana zo mana, sai ya sake farkawa. Ce mali wali Sa'id, me ya same ni ne, me ya wannan Sa'id din ne, ba zan zo din ba. Haka yi ta yi kamar ya samu taɓuwa har ya mutu a haka. To wannan shine Sa'id ibn Jubair Al-Kufi, Allah Ubangiji ya ƙara rahama a gare shi. To shine ya rawaito wannan hadisi. Kun dai yadda a zamanin da abubuwa da yawa da fitintunu suke samun mutane da malamai. Allah ya kare mana darajar malamai. Waɗanda suka gabata Allah ya saka musu da alkhairi, ya ba su ladan abin da suka yi. To yanzu insha Allah za mu karanta waɗannan hadisai abin da ya sawwaka na.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن بلالا يؤذن بليل، فكلوا واشربوا حتى ينادي ابن أم مكتوم. قال: وكان رجلا أعمى لا ينادي حتى يقال له أصبحت أصبحت. متفق عليه. وعنه أن بلالا أذن قبل طلوع الفجر، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يرجع فينادي: ألا إن العبد نام، فرجع فنادى: ألا إن العبد نام. رواه أبو داود وذكر علته. وقال ابن المديني والترمذي: هو غير محفوظ. وقال الذهلي: هو شاذ مخالف لما رواه الناس عن ابن عمر. وقال مالك: لم تزل الصبح ينادى بها قبل الفجر، فأما غيرها من الصلوات فإنا لم نر من ينادي لها إلا بعد أن يحل وقتها. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن. متفق عليه.
Mala ya ce hadisi na 190 wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala inna Bilalan yu'adhdhinu bilayl fakulu washrabu hatta yunadi ibn Ummi Maktum. Wannan hadisi daga Abdullah Ibn Umar, Allah ya kare yarda ga Abdullahi da babansa Umar. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, cewa ma'aikin Allah mai salati da salama ta Allah su tabbata gare shi ya ce, inna Bilalan yu'adhdhinu bilayl. Hakika Bilal yana kiran sallah ne tun a cikin dare. Fakulu washrabu hatta yunadi ibn Ummi Maktum. Don haka ku ci gaba da ci da sha a matsayin sahur ko cin abincin ku a azumi, hatta yunadi ibn Ummi Maktum, har sai kun ji kiran sallar Abdullahi ibn Ummi Maktum ko Amr ibn Ummi Maktum. Qala, marwayacin hadisi ya ce wa kana rajulan a'ma, ya ce kuma shi Abdullahi ibn Ummi Maktum ya kasance mutum ne makahu. La yunadi hatta yuqala lahu asbahta asbahta, baya kiran sallah har sai ya je an ce da shi gari ya waye, gari ya waye, tashi ka kira sallah, sai ya kira. Muttafaqun alayhi. Hadisi na gaba 191 wa anhu, shi ma daga Abdullahi Ibn Umar, anna Bilalan adhana qabla tulu'il fajr, cewa wata rana Bilal ya kira sallah kafin alfijir ya keto. Fa amarahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an yarji'a fa yunadi.
Wai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi da ya koma ya kira, ya sake shela, ya ce ala innal abda nam, ce ku saurara, bawan fa bacci yayi. Faraja a fanada, sai tashi ya wannan shela, ala innal abda nam, ku saurara, bawan fa bacci ne ya kwashe shi. Rawahu Abu Dawud wa zakara illata. Abu Dawud ne rawaito kuma ya ambaci wannan hadisi yana da illa. Wa qala Ibn al-Madini wa Tirmidhi, al-Imam Ibn al-Madini da al-Imam Tirmidhi suka ce dangane da hadisin huwa ghairu mahfuz, wannan hadisi ba haka aka haddace shi ba, wannan ba hadda ta daidai ba ne na wajen riwayar hadisi, ma'ana shadh kenan. Wa qala az-Zuhli, al-Imam az-Zuhli wato Muhammad ibn Yahya an-Naisaburi az-Zuhli yake cewa huwa shadhun, wannan hadisi shadh ne, mukhalifun lima rawahu an-nasu an Ibn Umar, ya saba da riwayar da mutane suka yi daga Abdullah Ibn Umar. Ba shine yadda yake daga Abdullah Ibn Umar, shine wancan da muka ji cewa inna Bilalan yu'adhdhinu bilayl fakulu washrabu hatta yu'adhdhina ibn Ummi Maktum. An fahimta? Amma wannan maganar ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da shi ya ce je ce ya je ce innal abda nam, ya ce wannan ba haka yake ba. Wa qala Malik, Imamu daril hijra, Allah ya kara masa rahama, Malik ibn Anas yake cewa lam tazal as-subhu yunada biha qabla al-fajr, tun dama haka ake, ba a gushe ba ana yin kiran sallah wa asuba kafin alfijir, daga bayan alfijir yake to a sake mata. Fa amma ghairuha min as-salawat, amma banda sallar asuba duk sauran salloli, fa inna lam nara man yunadi laha illa ba'da an yahilla waqtuha, ba mu ga ana mata kiran sallah ba sai idan lokacin ta yayi. Kowace sallah haka ne in banda sallar asuba. Waɗannan hadisai guda biyu kamar guda ɗaya ne, ɗayan kuma sai ya zama shine wanda malamai suka yi magana a kansa cewa ma'alul ne, yana da illa, kuma da gaske ne hadisin bai inganta ba. Abin da ya tabbata shine wannan da kuka ji na wanda yake cikin Bukhari da Muslim. Amma wannan cewa Bilal ya kira sallah sai Annabi ya mai da shi ya ce je ya ce wa mutane bacci ne ya kwashe shi, to wannan hadisin bai tabbata ba. Abin da aka rawaito shine zamanin Umar dan Khattab ne, ladaninsa sai ya tashi ya kira sallah tun cikin dare. An fahimta? Shine sai Umar sai ya ce mashi ya tashi ya je ya ce innal abda nam, sai ce je faɗi wannan. So da ya kira a lokacin da ba a saba yin kiran cikin daren ba. An fahimta? Bai kai kusa da lokacin da ya saba yin kira ba, sai ya kira, sai ɗauka lokacin yin kiran cikin dare ya yi. Shi ne ce ka koma ka je ka sake yin wannan kira. An fahimta? Sunansa Masrur ko Mas'ud. To shi kuma Hammad ibn Salama, ɗaya daga cikin marwaitan wannan hadisin, shi sai ya ɗauka Bilal ne ake wannan zance a kansa, sai ya ce Bilal ne Annabi ya gaya masa haka, amma zancen bai shafi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ko bai shafi Bilal ba. An fahimta? Don haka dai sai ku ajiye wannan hadisi na 191, kawai ku ɗauki na 190, shi ne muke magana a kai. To wannan hadisi yadda kuka ji shi, Bilal yana kiran sallah a cikin dare. Abin da yake tabbatarwa shine abin da muka karanta a baya, cewa sallah asuba tana da kiran sallah guda biyu, na farko tun a cikin dare, na biyu kuma bayan alfijir ya keto. Sana hadisin yana nuna mana cewa wato dalili ne ga waɗanda suka ce as-salatu khairun minan nawm shine ake yi a farko, sannan daga baya sai a yi kiran sallan da babu as-salatu khairun minan nawm idan lokaci yayi. An fahimta? Saboda asalin kiran sallan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa ladanai wanda aka yi mafarki ɗin nan, da kuma wanda ya koya wa Abu Mahzura. An fahimta? A kowanne shine a yi kiran sallah babu as-salatu khairun minan nawm. Ai mun ji yanda riwayan take. Don haka haka za a yi wa kowace sallah. Don haka sallah asuba ma asalin kiran sallan ta yanda aka saba yin ta kowace ne. Hayya ala sala, hayya ala fala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. An fahimta? Amma a cikin kiran sallan dare Shine wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa Bilal, as-salatu khairun minan nawm ij'alha fi adhanik, ka sa ta a cikin kiran sallanka.